بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد الأنام محمدا الداعي إلى جناته ورضوانه، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم واقتفى على آثارهم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni na Asabar, daren Lahadi, 7 da watan 8, watan Sha'ban, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 17 da wata na biyu, watan Fabrairu, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na hadithi da muke gabatarwa a kowane mako a wannan masallacin na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda muna karatu ne a cikin littafin Umdatul Ahkam. Wannan shine darasi na 40 a jerin darussan da muke gabatarwa. Kuma yau za mu tashi sabon babi ko sabon littafi bayan mun yi kitabu tahara, muka yi kitabu salati, muka zo muka yi kitabul janaiz, muka yi kitabul zakati, muka yi kitabul siyami, muka yi kitabul hajji. Yau kuma za mu yi kitabul buyu' in Allah ya kaddara, za mu buɗe babin na littafi na bakwai. Muna fata wa Allah subhanahu wata'ala da ya mana jagoranci. Albuyu mun riga mun yi zancen sa a cikin tafsirin mu na Alqur'ani, a faɗin Allah subhanahu wata'ala: wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Daga ba buƙatar mu maimaita karatun, musamman ne ma'anar kasuwanci, mun riga mun san abin da ake nihi. Illa dai abin da zan dan takaita a kansa, jama'a, shine cewa shi kasuwanci abu ne wanda musulunci ya tabbatar da shi. Dukkanin abin da ake na usul tashri'iyya guda huɗu sun tabbatar da wannan. Alqur'ani ya tabbatar, Allah ya ce wa ahallallahu al-bai'a. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar, annabi ya ce al-bai'an bil khiyari ma lam yatafarraqa. Sannan kuma dukkanin malamai na duniya sun yi ijma'i, sun haɗu akan cewa kasuwanci ya halitta, balma har lada ana samu a cikin harka ta kasuwanci, har lada ana samu a cikin haraka ta kasuwanci. Idan mutum ya kiyaye ƙa'ida ta kasuwanci da musulunci ya shar'anta, to ba shakka wannan abun duk da ɓangare ne na mu'amala, to amma mu'amala in ta gyaru, to tana daga cikin abun da ke sanya mutum ya samu lada. Haka kiyasi ma ya tabbatar da wannan. Da haka ba shakka cewa shi kasuwanci halali ne a yi, amma in za a yi, to a yi bisa karantarwa ta addinin musulunci. Abin da musulunci ya karanta, ya karantar a nan, sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Abin da musulunci ya hana kuma sai a yi ƙoƙari a yi hannu akan wannan abun. Abin da musulunci ya tsoratar cikin kasuwanci sai a tsoratu a bari. Abin da musulunci ya kudaitar na ayi, to kuma sai a riƙe a tayi. Wannan shi ne amfanin karatu. Allah ya datar da mu. Malati alhadisu tasi wal 40 ba'da al mi'atayn, hadisi na 249, hadisi na 249. Malaki cewa ana Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yarda, ana Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, annahu qala, tabbas ma'aikin Allah ya ce, idza tabaya'a ar-rajulani, Idan aka samu mazaje guda biyu suka yi kasuwanci, suka kulla kasuwanci na saye da sayarwa, sayarwa da saye, aka sayar masa kuma ya saya bisa kaida ta kasuwanci, to annabin Allah ya ce fa kulli wahidin minhuma bil khiyari, kowanne daga cikin wa'annan mutanen guda biyu musulunci ya bashi dama ta yayi zabi, yana da abin nan ikhtiyar, yayi zabi. Ni al khiyara a nan abin da ake nihi, ai zai nemi zabi a cikin ya ci gaba da kasuwancin, yarda da kasuwanci kuma walwale sa. Ma'ana kai ne ka zo sayan salula misali, kuka je sayan wani abu ko mashin ko mota, sai ka ce wannan motar kaji me tace ya sayar maka da ita misali a ce miliyon 2, sai ka ce ka saya a miliyon 2, amma da sharadi shine za ka yi sati a wajenka. Mun fahimta? To wannan sa bayan sati in ka ji bata kwanta maka ba a rai, to za ka mayar da motar. Ya halitta a yi irin wannan kasuwanci. Mun fahimta? Ina fatar mun fahimta. Sai ce a'a, kwana 3 na baka. Idan aka samu ittifaqi da mu almuslimuna ala shurutihim, musulmai suna kan duk abin da suka shar'anta. In kai sharadi da mutum, to in dai ba sabon Allah ba ne, wajibi ne ka cika wannan abin. To shi ne annabi ke cewa albay'ani a idza tabaya'a ar-rajulani fa kullu wahidin minhuma bil khiyari. Kowanne daga cikin tsakanin mai saye da mai sayarwa suna da zabi, an ba su dama ta in kaga dama ka ci gaba da kasuwancin, ka zartar da shi, ka tabbatar da kasuwancin, ko kuma a'a ka mayar ka ta da ciniki. Amma kafin a tara ciniki fa ana sai an yarjejeniya a kai, mafahimci da kyawu, domin kakka je sayan kaya ka ce ai annabi ya ce idza tabaya ar-rajulani fa kullu wahidin bil khiyari. A'a, dole sai kun yi da shi cewa za ka mayar in abun bai maka ba. Idan ba ku yi wannan yarjejeniya da shi ba, bayan kwana 2 ko bayan ka tafi sai ka ce kai baka yarda ba, to baka isa ba wallahi. A kaida ta musulunci baka isa ba, saboda ba ku aje wannan yarjejeniyar ba a kai. Kun fahimta? Amma da kun yi cewa to zan tayi nan zuwa da marece, zan tayi in duba ta, na yarda, ka bashi kuɗi ya tafiyarsa, ya baka abin da ka saya. Zuwa da yamma ko bayan kwana 1 ko kwana 2 da kuka yi alkawari da shi, sai kaga wannan kai iktishafin wani abu na aibi tare da wannan abun, to kana da damar kuka ji bai kwanta maka ba, kana da damar ka mai masa kayansa. Ce da mun yi da kai cewa zan yi esaye ne, to kuma na gwada na ga gaskiya bai min ba, baya yi min, zaka ga abunka miyar min da kuɗi na. Ina fatar mun fahimta. Mafhum? Allah subhanahu wataala ya dace da kaga musulunci yana da tsari, saboda ba a yarda ba ka cuta wani ko a cuta maka. In aka bar abun babu zabi, to wani fa ya san abun sa bai da kyawu, haka ne? To sai kuma musulunci ba da damar da irin waɗannan mutanen saboda ai shafe su, ai maganin su a rayuwa. Sai ce malam ya tafarraqa wa kana jami'a, matakar ba su rabu suna tattare, suna a wuri ɗaya. Ana sharɗi ne idan ana wuri ɗaya. Idan mutum ya sayar maka da kaya sai ka baro shagon sa, sai da ka tafi sai ka gano ai ekran kinta ya fashe, ya zaka yi? Ko daga kun yi imda'in kasuwanci ko babu wani shar'i da kuka yi da shi. Na'am, idan shi ya san da cewa ta fashin bai faɗa maka ba, to kana da damar ka tada rikici akan cewa baka yarda da wannan kasuwancin ba. Amma idan bai shi kansa bai sani ba, shi kansa bai sani ba, to ba suka ce ta nan hanya guda biyu ce, zai iya rage maka wani abu akan yayi da ya sai maka da shi, ko kuma ya mayar maka da kuɗinka, saboda ba a buƙatar kai musulmi ya ji wani abu cikin ransa, ba a buƙatar ka kuma ka dan uwanka musulmi. Mun bai ci karatun, Allah ya datar da mu. Aw yukhayyiru ahaduhum al-akhar, ko kuma ɗaya daga cikin su ya bai wa dan uwansa zabi, to wani je kai e sanye kin wannan abun lokaci kaza, kame in kaga bai maka baka maido, ana haka ne. Ko kuma a'a, to wani fa ni na baka kuɗin amma fa zan je na dubi abun yadda yake, in na ji kuma da kaza zan mayar maka da kayan ka, to babu laifi. To shi ne abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nihi a nan.
Annabi ke cewa fa in khayyara ahaduhum al-akhar fa baya'a ala zalika. Idan ɗaya daga cikin su ya bai wa ɗaya zabi, ɗaya ya bai wa ɗaya zabi, to fa baya'a ala zalika, shi kai mubaya'a akan wannan, to suna da dama na su ci gaba da kasuwanci ko kuma a walwale shi. Ina fatar mun fahimta, saboda a kiyaye abin da duk zai jayo hushin Allah subhanahu wataala. Al-hadith al-50 ba'da al-200, hadisi na 250. Wa fi ma'anahu min hadisi Hakim bin Hizam radiyallahu anhu, na daga cikin ma'anarsa hadisin Hakim dan Huzai, Allah ya kara masa yarda, qala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ma'anar hadisin nan da wanda ya wuce kusan ma'anar su guda ɗaya. Annabin Allah yake cewa albayi'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Mutane su kulla kasuwanci da mai saye da wanda aka sayar ma suna da zabi wa junansu idan ba su rabu ba. In an rabu babu zancen zabi, in an rabu babu zancen ba ran zancen ayi zabi, in ana nan ne ake zancen zabi. Mun fahimta? Hatta ya tafarraqa au qala hatta ya farraqa, ko ya ce a'a har sai in sun rabu. Daga lokacin da aka rabu ka dudduba ka dawo yayi maka baka ce komi ba, to ko ka gano wani abu shikenan kuma asarar ta zamanto taka. Fa in sadaqa, idan suka yi gaskiya a cikin kasuwanci su ba wanda ya ɓoye abin da ke da kayansa na aibi, wa bayyana suka yi bayanin abin da ke takwai na aibi na cikin kayansu, suka gaska aka yi gaskiya a ciki. Me gaskiyar kasuwanci inji malamai? Me gaskiya ta kasuwanci? Na'am, gaskiyar kasuwanci shine mutum ya kada ya ɓoye maka aibin da ke cikin kayansa. Mun fahimta, shine gaskiyar kasuwanci. Sannan kuma ya rabu da rantsuwa. Daga cikin gaskiyar kasuwanci gudun rantsuwa, domin yin rantsuwa ba wanda ya saka dole sai ka rantsi din ka sai da kayanka. Mu guje rantsuwa cikin kasuwanci. 'Yan kasuwa, yawaita rantsuwa a cikin kasuwanci na daga cikin abun da ke jayo alkiyama Allah ba zai yi mutum magana ba, kuma Allah ba zai kalle sa ba. Kuskure ne musamman ma ta ƙarya. Almubi'u sil'atuhu bi khalf alkadhib, wanda ke sai da kayansa da rantsuwa ta ƙarya, to annabin Allah ya ce Allah ba zai kalle sa ba. Da ka karɓa kanka da ƙarya. Kawai in mutum yana saye ya saya, in mutum bai saya ya tafi sa. Da shi da ba da shi ba, tunda Allah ya tsaga maka baki to dole sai ka ci abinci. Eh, mun fahimta? Da ya sayan da bai sayan ba, in Allah ya ce sai ka yi kuɗi, wallahi sai ka yi su. Rashin sayansa bai sanya bai ƙara ka na ka samu abin da Allah bai rubuta maka ba. Haka rashin sayansa kuma bai sanya mutum ya zama abin da Allah bai kaddara masa ba. Dama al'umur bi yadillahi, dukkanin al'amura da hannun Allah subhanahu wata'ala suke. Haka ɗan kasuwa mu zamanto masu gaskiya. Shi yasa annabin Allah ya ce ke cewa mafi yawan ƴan kasuwa fujjarun fajirai ne, illa man ittaqallah, sai wanda ji tsoron Allah subhanahu wataala. So da wasu ba sa kyautawa, wani zai zo musamman ma so tari irin abun da ya shafi kuntata ma talaka. Kai da Allah kuskure ne kaga dan uwanka musulmi cikin hali na kunci kuma kai shine jin daɗin ka a rayuwa. Kuskure ne, ka binciki imaninka. Shi iya abun da ake da buƙata a kasancewa hatta ta hanyar kasuwanci in ka taimaka kai tausaya, to Allah subhanahu wataala zai baka lada ta dalilin tausayin da kai, kuma da lada ta biyu ladar mu'amala. Domin an tabbi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suwa suka fi kowa yawa cikin aljanna, sai annabi ke cewa ahsanuhum khulqa, wanda fi kowa kyakkyawar ɗabi'a. Duk karatun mace in bai da ɗabi'a kyakkyawa akwai ragani tare da shi, yana da wuyar shiga ya samu shiga aljanna wallahi alazim. Duk yadda mutum yake kai da karatu, in har a shaida ta ɗabi'a ba a ba shi shaidar mutumin kirki ba, to wallahi an samu jarabawa. Haka duk yadda ɗan kasuwa yake ɗan kasuwa, idan bai samu shaida wajen mutane ba, to ya samu matsala wallahi, har wajen Allah matsalalle ne. Saboda shaidar mutane tace shaida a wajen Allah subhanahu wataala. Allah ya dace da mu. Wannan min babin nasiha kenan ko? To fa in sadaqa, idan suka yi gaskiya gaba ɗaya, ni gaskiyar kada ka ɓoye kuma kakka yi rantsuwa, ba a saka sai kai rantsuwa ba. Kai kuma da ka zo saya, to kakka nemi kashe shi da yawa. Kun san akwai wanda suna da nakasa kaya ƙwarai, haka ne ko?
Ka faɗa masa, sai mutum ya tambaye ka, wane tsakaninka da Allah gaskiyar abu na, sai ka faɗa mai, sai ya ce to ko dan rage min, ko kuma yayi wani akwai term da ake amfani da shi, to gyaran shi. Kuma bayan ka ce gaskiya, ta gaskiya da nawa ce, sai rasa gaskiyar da nawa ce. Mun fahimta? To ana buƙatar kai ka tausaya ma wanda zai yake sayarwa, shi kuma ya tausaya maka. Saboda in ba shi abin da kake da buƙatar ko da kuɗin ka ba za ka samu ba. Haka ne? In ba shi ko da kuɗin ka abin da kake da buƙatar ba za ka samu ba. Kai kuma in ba shi duk yadda ya turo ya zo da kayan, in ba ku sayan to ba amfani ka kawo kayan ko? Kaga kowanne na da amfani da wani, kuma ba wanda zai yi sai da wani. Ina fatar mun fahimta. Yo ba dan kiliyan ba za ka zo ka kasa shago? Na'am? Ba wanda zai buɗe shago in ba dan kiliyan ba. Haka ne malam Jabir? Allah ya datar da mu. Yace wa bayyana, suka wa juna bayanin abin da ke da kwai ciki. Annabi ke cewa burika lahuma fi bai'ihima, sai Allah ya sanya albarka a cikin kasuwancinsu. Ashe kaga Allah yana sanya albarka wa ɗan kasuwa mai gaskiya, wanda ke sauwaka wa bayin Allah, baya tsanantawa, sannan kuma baya rantsuwa cikin al'amura, kuma baya sayar da abin da yake jabu. Ɗaya daga cikin magabata ya taɓa barin wani daga cikin yaransa ya fake masa shago, tufafi yake sayarwa. Wala Allah mu manta sai zaman to ko Abu Hanifa ko Ahmad bin Hanbal, na manta, zakira ta tafi nesa. Shi tufafi yake sayarwa, tufafi yake sayarwa malam Jabir. Yanzu ya tashi zai tafi, buƙata ta kama sa, sai ya bar wani ya fake masa shago. To cikin rigar, cikin tufafin akwai rigar da ta dan samu matsala, aka yi mata mahu, aka dan dinke ta. Ko da ya dawo yaron ya sayar da wannan rigar, sai yake tambaye shi ina riga kaza, ya ce bai ai ya sai da ta, nawa ka sai ta ce bai sani ba, wa ka sayar wa, ce shi ma bai san sa ba. Yaji ya tanya hankalinsa ya tashi. Ƙarshe duk cinikin da yaron yayi ya ba da kyauta, su gudun kada ya ci dalar da akwai sa'inci a cikin ta. Mun fahimta? Duk cinikin da aka yi masa kawai miyarwa yayi saboda gudun kada ya ci dalar da bai faɗa. Yace ka faɗa masa da ai ce bai faɗa ba, shi bai ma sani ba. Yace ai akwai matsala. Nawa ka sayar? Ce bai sani ba. Ce kuɗin kawai ai kyauta da su, wallahi ba zai ci ba. Gudun kada ya ci dala ɗaya da ya zamanto an saida ma wani abu ba bisa ka'ida ba, sai ya je ya gani ce Allah ya isa, kuma wallahi sai ta bisa. Yace ya abun nan kesa. Ina fatar mun fahimta. To da Allah mu dibi ɗan kasuwan mu na yau, haka muke rayuwa? Na'am. Mu yanzu fa alhalalu ma halla fi aidin nas, malam Jabir. In ka ji ana halal, abun da shigo hannun mutum. La yufarriquna bainal halal wal haram. Mutane ba su bambanta tsakanin haram da halal. Shi ne duk abun da ya shigo kawai halal ne, tunda ai kasuwanci ma akwai kaida gare sa. Ina fatar mun fahimta. Yanzu misalin kamar duwan ne wanda zai tare mutane a hanya yana amsa kuɗin su. Shi a tunaninsa halal yake ci ba, saboda ai aiki yake yi, shi bai san sakare ba, sai an je kiyama shi amma kuɗin mutane. Wallahi alazim ba bisa ka'ida ba ne, saboda ai tintini an yanka maka albashin da ake biyan ka saboda wannan aiki. Kaka cin dala ɗaya ta wanda zai biyo da kaya haramun ne ka ci, kuma wallahi sai kai ambato ta aina alkiyama. Ba ai duk wanda zai ba duwan kuɗi saman hanya, ina mai tabbatar maka ba bisa sarran sai ya ba su ba wallahi. Haka ne? Eh, yo din haka ne ba zai zo ya kawo masallaci ba, saboda Allah bai so ya saya mata dai ya ci ko shi bai ci. Wannan ba za ka ga shi makalkashi kansa ya kasa ci, amma wallahi duk tsaurin sa sai duwan ya amsa gare sa. Ba haka ba ne? Haka mu dinga tausaya wa bayin Allah, sai Allah ya tausaya mana. Annabi yake cewa to idan suka yi bayyanar da ababen da ke ciki, suka yi gaskiya, to sai Allah ya sanya albarka wa kasuwancinsu. Wa in katama, idan suka ɓoye abin da ke ciki na aibi, muhiqat barakatu bai'ihima, sai Allah ya cire albarka wa kasuwancinsu. Sai mutum ya ta kasuwanci ya tara kuɗi ga sunan, amma ba albarka. Ka tara kai ciniki da yawa amma babu albarka, saboda rashin gaskiyar ta yawa a ciki. An tara ya taru, amma kuma har yanzu wabi da wadata a zuciyarsa.
Sai wanda ke da jarin jika 10 sai ya ci mai kyau ya sha mai kyau, kai baka ci mai kyau ka sha mai kyau ba. Alamun Allah ya cire albarka cikin al'amarin. Kuma sai mutum ya kasa natsuwa, sai na ganin kamar gudun kuɗin kamar hirayewa za su yi. Wallahi akwai mutanen da kawai gari suke tafiya abin kamar tafiya tashi. Shi kuma in Allah ya ce su tafi fa, duk dibara kai wallahi kai kaɗan ka tsayar da su. Inda dabarar mutum tana tsayar wa mutum da kuɗi ko, billahi lazi da Karuna bai tafi ba, Malam Jabir. Idan har yanzu yana nan ana dama da su. Amma bi Allah fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard, Allah ya ce sai aka kisfe ƙasa da shi, shafe sa Allah ya gaba ɗaya. Da kuma zamanto masu gaskiya a cikin al'amari. Allah ka taimake mu da zamanto mutanen gaskiya, masu gaskiya a cikin harka ta kasuwanci. Daga cikin abin da za mu ɗauka a matsayin fa'ida cikin wannan hadisan guda biyu, in ji malamai, abu na farin shine an tabbatar mana da zaɓi idan muna huri guda muka yi kasuwanci. Kana da damar ka ce to lokaci kaza za a duba maka. Abu na biyu kuma akwai buƙatar kakin arbu a sa mudda, a sa lokaci, kwana nawa ko awa nawa ko lokaci muƙayyadi haka, ina fatan mun fahimta. Sannan kuma idan ɗan kasuwa suka yi gaskiya cikin al'amuransu, gaskiya a cikin mu'amala na daga cikin abun da ke jayo albarka a duniya da alkiyama, ba ma nan duniya fa kaɗai, har kiyama wallahi. To miye albarkar yin gaskiya a cikin kasuwanci a rayuwa? Shine na fari daga cikin amfani na gaskiya a cikin kasuwanci a rayuwa, yana jayo maka soyayyar Allah subhanahu wataala. Duk mutum mai gaskiya Allah yana son sa a duk inda yake, inda kai mai gaskiya ne. Bibi alqur'ani mai girma a hurare da dama Allah yana tabbatar da wannan cewa Allah yana son masu gaskiya. Daga cikin amfanin gaskiya a gobe kiyama kuma, idan aka tashi kiyama to shine sakamakon gidan aljanna. Kuma a wajen Allah, kafin ka je wajen Allah za a rubuta maka cewa hatta mala'iku za su maka shaidar cewa wani mai gaskiya ne. Ana ambatar sunanka, duk mala'iku kowa ya san ka saboda gaskiyarka a rayuwa. Mai manzo Allah ke cewa la yazalu ar-rajul yatasaddaq wa yataharra as-sidqa hatta yuktabu 'inda Allah siddiqa. Mutum ba zai gushi ba yana gaskiya, yana kirdadan gaskiya, sai an waye gari saboda wannan abin da yake yi ya zamanto a rubuce wajen Allah cewa wani mutum ne mai gaskiya. To kaga ko nan aka tsaya Allah ya soka a rayuwa, to kuma in Allah ya soka, to kuma Allah zai baka gudunmuwa a rayuwa. Mutane ba su gane wannan ba ne. In Allah ya soka wallahi ba za ka walakanta ba. Ka dibi duk tarihin wanda aka ce maka Allah ya so sa, wallahi alazim bai mummunan ƙarshe ba, kyakkyawan ƙarshe yake yi, kuma ya huce walakanci a duniya. Ka tsaya ka dibi dukkanin annabawan Allah, abun soyuwa ne wajen Allah subhanahu wataala, Allah yana son su. Wani annabi ne Allah ya bar sa aka wahalar da shi kuma Allah bai ɗauka masa fansa ba a rayuwa? Babu. Duk annabin da kaga an azabtar, to a ƙarshe akwai wata ukuba da Allah yake wa mutanensa. Ina fatar mun fahimta. Annabi Lutu da su aka tunzira sa har ta kai ya bar gari, har aka sanya shi Allah ya ce ya bar garin, har ta kai suna neman daga cikin baƙin zama ba a bari ba. Ƙarshen al'amarin Allah ya fita ya bar garin, ya bar garin. Ni Allah ya musu, Allah ce faja'alna 'aliyaha safilaha. Uquba saboda sun kuntata wa annabi, shi kuma annabi masoyin Allah ne, to sai Allah ya kisbi ƙasa da su. To in ka zamanto cikin bayin da Allah yake so, to Allah zai taimake ka a rayuwa, kuma wallahi alazim ba wanda zai ga bayanka a duniyan nan. Ganin baya sai in na masallaci kana gaba shi na baya, amma ga ƙarshen ka a rayuwa wallahi ba zai iya ba. Ubangiji yake cewa walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinina. Tabbas wa'in suka yi ƙoƙari a tafarkin mu, ai kiyaye gaskiya ma malam ƙoƙari ne fa. E kiyaye gaskiya ka zama to mai gaskiya shi ma ba ƙaramin ƙoƙari ba ne. Allah ya ce lanahdiyannahum subulana, wallahi da mu daidaita su, mu shiryar da su aka tafarkin mu. Aikin alkhairi bai musu wuya. Sai Allah ce tabbas Allah yana son masu kyautatawa. Allah ka sanya mu a ciki. Daga cikin fa'ida na har yau 'yan uwa na wannan hadisi, Rashin gaskiya da algushu da ƙarya da ɓoye abin da ke da ko ciki na aibi, to na daga cikin abin da ke jayo Allah ya gusar da albarka kuma ya cire albarka cikin dukiyar mutum. Ko da an ba wa mutum dukiyar, ko da ya tara, amma sai Allah ya cire natsuwa a cikin zuciyar. Kai dan Allah a ce an tara maka garin nan da kuɗi, amma baka da natsuwar kashe su, miya amfanin su? Tsakani fa da Allah, ni da ban gani ba. A ce an tara maka kai kafi kowa, duk masu kuɗin garin nan a haɗe su gaba ɗaya kaf, a ce ba su yi ɗaya cikin goman kuɗinka ba, amma sai Allah ya cire maka natsuwa, baka da inshirahu sadar, baka da tsuma'aniya, to miya amfanin kuɗinka? Tsakani fa da Allah, miya amfanin su? Ai kamar ɗaya yake da misali a tattara maka matattaki kala da kala, amma kuma baka da natsuwar hankali da kwanciya, miya amfanin zaman su? Bai da. To ko natsuwa Allah ya cire maka yadda zaka kashe kuɗin ma, a nuna maka kaza ne ya kamata ka yi kai kaza, ai wannan shi kansa ai aka karasa shi, karasa babban al'amari a rayuwa. To daka daga cikin abun da ke kawo Allah ya cire albarka a kasuwancin mutum shine mutum ya zamanto yana ɓoye aibin abin da ke cikin kayansa. Duk abu mai aibi, ka zo da kaya, to wannan ya fashe, wannan na da abu kaza, in kana iyawa gashi. Ina fatan eh ce to bai san wannan shikenan, kuma sai abin nan ka kyauta, kuma daga cikin abin da ke jayo Allah subhanahu wataala ya sanya wa rayuwarka albarka. Ina fatar mun fahimci wannan karatun. To mu ƙara gaba, hadisan suna da yawa ko. Malike cewa babu ma naha Allahu anhu min al-buyu'i, babi wanda ya zo ya karantar da mu ababin da Allah subhanahu wataala ya haranta na kasuwanci. Akwai nau'in kasuwancin da haramun ne a musulunci, amma rashin karatunmu ya sanya mafiya yawan mutane suna yin wannan abin ba su gane shi ba. To mu ji da kyau. Alhadisul hadi wal 50 ba'da al mi'a, hadisi na 251, ana Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, daga Aba Sa'id al-Khudri Allah ya ƙara masa yarda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, naha anil munabazati, annabin Allah ya hana munabaza. Miye munabaza? Ba suka ce al munabaza wa hiya tarhu ar-rajuli thawbahu ila al-bay'i ila ar-rajuli qabla an yuqallibahu, shine mutun ya hada rigarsa zuwa ga wanda yake saye. Ka ɗauko kaya ka wulga ma wanda kiliyan, a kuma ya ɗauki wannan kayan shi bai duba su ba, bai ɗoka ya kalla ba. Akwai buƙatar duk abin da za ka saya to kai control kinsa, saboda gudun kada ka je ka ga an ƙware ka, an cuce ka, to ka kalla. Ina ba ta mafahimta malam, hatta fa aure a musulunci, hatta aure in ka je nema a kaida zaka tafi da yadda kake. Ni bana ganin mutum ya tafi tambayar aure ya sa babban riga. Eh, kawai ka tafi a yadda kake. Ko gome da saboda so ake ta ganka ka ganta. Ina ba ta mun fahimta. Wani kuskure da muke yi a wajen aure, duk da wani ɓangare ne na mu'amala shi ma ko, shine kamar mutum zai je tambayar aure amma ba zai fito ba a siffarsa da yadda yake. Wannan zai sa tufafin da za su nuna cewa shi ya dan cika ya dan dire. Haka ne? To za ta yi ɗaukin cewa ashe mai ƙiba ne, kuma sai aka zo aka garar ka ƙaramin mai, ai an samu matsala. Ina fatar mun fahimta. To ana buƙatar ka tafi yadda kake san bulkin. Shi yasa malamai suka ce ita karan kan tare da zaka zo ganin ta na farin, to ba a yarda ba ta sanya hijabi. Hatta hijabi suka ce ba sa ganin a sanya hijabi. Suka ce ana ganin mace a gida irin tufafin da take sanyawa zaman cikin gida, to a irin da take rayuwa a gidan ya halitta kai in ka zo tambayar aure ka ganta a haka. Kuma yana da kyawun ma in zaka tafi tambayar aure ma kaka faɗa, kawai kai mata surprise.
Ka san hikimar hakan? To zaka gano wace ce ita. Amma idan kace zaka je, kaga akwai buƙatar dole ta je ta tsaya ta yi wanka, a yi minti 30 gaban madubi ana goga wancan ko? Sai ka gasa, musamman ma yanzu da ake wannan abun makeup kin. Da kuma in ta foto zaka yi soyayya da yariya fa ka shiga tara. Dan yanzu fa akwai application kin da kawai zai canza mata kalar wallahi. Wannan auren na salula ya ta jawo matsantsalo da dama. Ba a yi ka je ta turo maka hotonta, a'a ka je ga ta da take a hakan. Hijabin ta hidda, ka ganta da kyawu. Kai ba ka to daga nan kuma zawwa ta biyu, to wajibi da ka sanya hijabi. Kuma in ta zo kar ta zauna, kar ta zauna. Suka ce kar ta zauna har ka tashi ba ta dan miƙe za ta fita, saboda ana buƙatar ka dan ta dan yi tafiya. Mun fahimta, ka dan tattaka saboda ka sa akwai wata kafa ta guda ta fi guda tsawo. Kuma kai kuma kaka sa safa duk ka rihe kafafunka. Eh, ya kamata ka bar su a buɗe ta ga barta duka. Kai maka ka san ma wallahi alazim mata su maza iya kallo. Billahi bal Allah malan Jabir, su ilimin kallo Allah ya taimake su a wannan ɓangaren. Inda haka suke wa maza biyayya to da kowa ya huta a duniya. Sai kana ganin kamar bata ganka ba, wallahi gaba ɗaya di a'a zai ta kare ba kallo kai ba sani ba. Maza namiji ne sakare wajen kallo, shi sai an gane shi na kallo. To haka a wajen kasuwancin ba a buƙatar ka ɓoye ababi. Ina fatan mun fahimta, ba a buƙatar ta, amma dai kakki ji wannan kuma ke ce to ai irin riga za ta fitar da kirar mace duka, wannan kuskure ne, haramun ne, haram. Iya dai tufafi na al'ada wanda aka san kowa na sanyawa shi zaki sanyawa, ba tufafi na fitina ba da sabon Allah subhanahu wataala. Har yanzu mutane ba sai da ake neman aure ƙasar Malam Jabir. Aiki yana gare ku, ku ji mutane bayanin yadda ake neman aure. So manzon Allah ya hana munabaza, shine ka wulga mutum kaya ya doka kuma shikenan cinikin ya kare. Nawa kaza kaza ne suka wulgo masa bai gansa ba, kawai tafi shikenan, ba a haka nan. Bai dube sa ba, bai juya ya gansa ba. Au yanzura ilaihi, ko ya kalle sa ya ga kalarsa. Wala ha anil mulamasat, annabin Allah ya hana mulamasa. Wal mulamasatu lamsu ar-rajul thawba wala yanzuru ilayhi, shine mutum kawai ya taba bai kalla ba. Ka tabi kayan kawai baka kalla ba. A ana son ka kalla kuma ka taba, duka bin ake so ka gani ko. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya annabin Allah, ni fa na yi aure. Manzon Allah ce ka ganta? Sai ce a'a bai ganta ba, shi dai kawai ya abin nan. Annabi ya ce masa je ka ganta, ya ce masa je ka ganta, saboda ana son a samu abin da ya birga ka a tattare da ita. Ina jin wani malami na ba da labarin yana da mace guda, ita gurgo gurgo haka sai ta dan biyo ta dan dingisawa. Ashe tafiyar ta ta bashi shawa. Yana shigowa cikin gida sai tattara matansa gaba ɗaya biyu ce tau. Yace ya kira su su zo su gani. Kun ga waccan? Yace wallahi tafiyar ta siga ni, ta birga ni. Ko ai irin ta ko kuma ya ɗauko ta zan ta uku cikin gida. Mun bace karatun. To ana buƙatar ka ga abin da ya birga ka abin akan abin haka kai zuwa ga ka sa kuɗin ka a ciki. A cikin wannan hadisi ɗan uwa, manzo Allah sallallahu ya hana kasuwanci na cutarwa, kamar ayi mutum rufa rufa, wulga masa kaya bai ga abin da bai gansu ba kawai ya doka, ko kuma a'a kawai ya taba bai kalla ba. Akwai buƙatar ka kalla kuma ka taba. In aka wulga ka doka ka dubi abu yanayin kayan sai ka ba da kuɗin ka. Saboda musulunci yana kariyar abin da ya shafi kuɗi. Saboda irin haka ya ce za a yi haka dan za a ta samu wanda za su yaudari al'umma. Ina fatan mun fahimta. Za a ta samu za su yaudari al'umma. Kasan in kasuwa in ba an yi da gaske ba ko ala dan annabi Adam game da kuɗi sai dai Allah ya kiyaye. Allah ya samu wani lafiya. Daga cikin fa'idar wannan hadisi jama'a shine an hana mu kawai ka tafi kaya baka kalle su ba. Ka kalli kaya baka kalli yanayin kayan ba, an hana. Ina fatan mun fahimta. Ko a linke kayan baka buɗe ka kalla ba, cikin misalin cikin duhu baka dube da abin yake ba, kuskure ne, an hana. Abu na biyu, an hana ka wulgar da kaya.
A ce kawai ga ta nan kawo kaza, ba a haka nan, a'a, sai ka duba, sai ka duba. Sannan kuma irin wannan kasuwancin da aka kulla ta hanyar mutum bai gani ba, aka yi kasuwancin baka ga abin ba. Duk da kasuwancin waya fai daban, yana da bambanci da kasuwancin da za a yi ga kayan. To in ga kayan ne baka gani ba, to in aka yi wannan kasuwancin a haka, to kasuwancin bai bai, in ji malamai. Ina fata mun fahimta. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Malaki cewa al-hadithu thani wal 50 ba'da al-mi'atayn, hadisi na 252. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, tabbas ma'aikin Allah ya ce, la talaqaw rukbana, manzon Allah ya ce kada ku kuskura ku tare mutane da kaya a bakin gari ku saya. Babban magana, Malam Jabir. Ina ƴan caga, ba caga ba ke ta akwai masu ƴan tugu, ina ƴan tugu. Annabi ya hana, annabi ce la talaqaw rukbana, kada ku tare ƴan kasuwa da kaya saman hanya a bakin gari ku saya, kada ku yi wannan, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, haramun ne wannan lamun ta nahayi ce, la nahayi ce, manzon Allah ya hana, in kai kuma kai sabon Allah, kuma wannan kasuwanci aka kulla bi mai ba, inji malamai. Ko bai ta duk wanda zai zo daga kaya daga wani gari, to kai ka kuma bakin gari ka jira kina shigowa dan ka shiga ji. Ka san akwai wasu ma daga cikin ɗan tuguye da suke yi. Wallahi kawai in mutum ya shigo da kawai da kaya ne, su sa a dama mai hora, musamman dillalan tumaki. Eh, da shanu. Kawai su sa a dawa bawon Allah wura, a sa mata galas da madara, ya sha ya ta kwana. A ƙarshe a ce ai ga yadda aka taya zan su saya su sayar. Kuskure ne. Haramun ne ka tare mutum bakin ka bar shi shigo kasuwa, shi ma ya ga kasuwar nawa farashin kasuwa yake sai ka tsaya. Amma daga can bakin gari manzon Allah ya hana. Aka ɗan kasuwar mu ku ji tsoron Allah. Kuma ni abin da zai baka mamaki, Malam Jabir, wai yanzu hatta harawa ta gujiya ana yi bakin gari. Wataran na ya sauko daga an tare wata ce Allahu akbar, har an tawa ake tarewa ku kai. Mutum ya sayo daga sai zo kuma shi kuma cikin kasuwa ya kasa. Kuskure ne. Ka bar shi ya shigo kasuwar. Eh, shi ma ya ga kasuwan ta gansa ya ganta. In ya so ku ciniki a kasuwa. Mun bace karatun? Masha Allah. Sai ce wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'din, kaddayanku yayi kasuwanci akan kasuwancin ɗaya. Kaddayanku yayi kasuwanci akan kasuwancin ɗaya. Ni ma'anar wannan maganar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum yana cinikin kaya to kuma kai ciniki akan ciniki. Ma'ana misali an sayarwa da kaya, sai ka ce to bari in saida maka irin wannan abun amma da farashi mai sauƙi, ni wajen zai maka sauƙi. Mutum ne sai aka saida masa kaya a farashin da kai kaji, sai ka ce masa to ya zo ka sayar masa da wannan abun da farashin da bai kai haka ba, ko kuma wanda ya fi shi kalite da farashin da aka saida masa. Ba sai kun gane ba. Mun bace ƙaryar ba gane ba. Kai ne ka zo sayan salula misali, sai a ce wannan salula ce Samsung, mu ɗauki asan kanturuwa misali. Sai mutum ya zo sayan salula asan kanturuwa, sai a saida masa da kuɗi, sai a ce ga kuɗin, ga kuɗin da ga kuɗin. Sai makocin mai shagon sai ya ce ma wanda ya siye salular a wajenka ya zo ya sayar masa da asan kansenk da kuɗin da shi ya saida maka waccan salula. Kun fahimta? Ko kuma a'a, ni zan saida maka asan kanturuwa, zan rage maka jika 10 ko jika 20 akan yadda ya saida maka. Ni zan rage maka yadda akan yadda ya saida maka. Mun fahimta? Ai ana zan yi haka nan shi ma ko? Kware da gaske wannan haramun ne.
Haramun ne, malam, haramun ne. Mutane fa na cikin hadari, malam Jabir. Wallahi shi yasa ni kullum abin da ke ƙara bayani akai, to kasuwancin nan ya kamata a koma makaranta. Eh, a koma ayi karatun kasuwanci. Ni musulunci ya faɗa game da kasuwanci, to sai a kiyaye. Saboda yin abin da musulunci bai raba da shi, to daga cikin abin da ke jefa mutum cikin halaka a rayuwa. Allah ya tsare mu. Ina fatar mun fahimta. Kaga ke saboda in ka ce ka saida masa ƙasa da shi, zaka jayo ya walwale kasuwancin da da wancan. To kuma musulunci bai buƙatar a cutar da ƴan uwa musulmi. Mun fahimci wannan ko? Annabi ce wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'din. Mun gane? Kun yi ciniki da mutum, misali, bari in ƙara ba da wani misali na biyu. Kai ne ka zo sayan mota, sai ka sayi mota, sai aka baka kai iya sayin sati guda, aka saya maka Mercedes Benz a miliyan 1 jika 500. Yanzu sai wani daga cikin masu sai da mota, bayan kun yi magana kuma zaka kai sati guda ka dawo, in ka ji lafiya launi, to shikenan kasuwancin ya tabbata. In kuma tana da matsala, sai ka maido masa da kayansa. To sai in ganka, sai ya ce maka to wani yana da Mercedes irin ta, amma zan saida maka ita 1 da jik 1 miliyan 1 jika 300. Wacce ya saida maka 1 da jika 500. Kaga duk wanda ya samu rugun jika 200 zai walwale kasuwancin da wancan. To sai in walwale dai in koma in abun nan. To kai annabi ya hana maka kai wannan abun. Mun fahimta? Masha Allah. Sai ya ce wala tanajasu. Sannan kuma kada ku kuskura ku yi at-tanajus. To mi at-tanajus? At-tanajus shine az-ziyadatu fi thaman as-sil'ati mimman la yuridu shira'aha. Ka ƙara kuɗi akan kayan da kai baka da niyyar sayan su. Irin yadda dai har yau dillale ke yi. Ko mutum ya zo sayan kaya, sai ka ji kawai ana ƙara kuɗi, ana ƙara kuɗi. Misali, ka zo ni da kai da muka je kasuwa, sai na cinikin abu, sai aka yi min albarka. To sai mutum ya zo, ni shi ba da niyyar ya saya ba, saboda dan ya tunzira ni in sai wannan abu, sai ya ce ya ƙara kaza, sai a ce albarka. Kaga kenan yanzu idan ka zo kai sai a ce ai kaza aka saye sa. To wannan haramun ne a musulunci. Ana yi ko ba a yi? Ɗan kasuwan mu, ku ji tsoron Allah, ku koma makaranta. Eh, ku ji tsoron Allah, ku kuma ku san abin da yake alhalalu min alharami, ku san abin da yake alharamu min alhalali, abin da yake haramu daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya halitta muna. Sai ce wala yabi hadirul libadin. Babban magana, malam Jabir. Wala yabi hadirul libadin, kada dan gari yayi wa dan ƙauye dillanci. Ba a yarda ba mutumin birni ba ƙauye zo ka shige bai gaba wajen sayan kaya, saboda za a iya haɗa kai da kai a cuce shi. Nawa akai kuma an yi ko ba a yi ba? Yanzu mu rikicin da muke fama da shi sabon gari ko, sai kai suke mutum yana wata ƙasa ko yana ƙauyen su, sai ya turo a sai masa kare, sai an zo kuma sai a ce masa ba nan ne buhurin kamalin jami'in. Abu yana bani mamaki. Kuma ga tafi da kuma sai a ce ba nan ba ne, shi ga wurin da aka tura masa, ga inda aka yi maganar, amma kuma daga baya sai a sauya a ce ba nan ba ne, ko kuma Mary ta ba su wurin kuma ta ce ba daga nan ta ce ba nan ba ne. Kuskure ne, haramun ne. Annabi ya ce wala yabi hadirun libadin, kad mutunan birni ya ce zai shiga kasuwa da ɗan ƙauye don ya masa dillanci. Manzon Allah ya hana. Ana yi ko ba a yi? Shi ma ana yi ko? La hawla wala quwwata illa billah. Sai ce wala tusarru al-ibna wal ghanama, wala tusarru al-ibna wal ghanama, kada a nannage raƙuma ko kuma tinkiya ko akuya ko saniya. Musan nannagewa shi ne a tara nono a kanta, saboda Allah cewa ita da cikakken tsatsata. Misali, ana son a kai saniya kasuwa ranar kasuwa, sai a ce to tun juma ba za ta ci wannan saniyar ba, ko ba za ta ci wannan akuyar ba, ko wannan raƙumar, saboda nonon ya taru da wanda ya zo saya Ya ga cewa tana tara nono da yawa. Mun fahimta? To annabi ya ce kada ai wannan, irin yadda wasu daga cikin masu sai da timaki suke yi har yau, shine a bakka rago kawwa cikin shi ya taso. Ba a yi jama'a. Kawwa ce ake bashi ko? Kawwa ce ko? Eh, kawwa suke bayarwa, sai ka ga rago masha Allah ya sha ruwa, ya sha ruwa. Wasu ma sha da kaji, wasu ma sha kai kwashe suke bashi. Kaga shi ragon masha Allah ya tashi, ya cikin ya ta taso. Eh, kana taba ya kaji wanda bai san rago ba in ya gasa sai ya rudu ya ce ai kaya ne akwai mai, shi kuma ruwa ne malam. To wannan duka haramun ne. Haka ƴan kasuwan mu ku ji tsoron Allah ne har yanzu, har yanzu dai ku ji tsoron Allah, muna ƙara nasiha akan ku. Ku ji tsoron Allah. Sai ce wa man ibta'aha fa huwa bi khairin nadarain, duk wanda ya sayar da ita, ya sayi wannan abun, to yana da zabi guda biyu, ɗaya cikin biyu, ba da an yahlubaha, bayan ya tatse ta. In radiyaha amsakaha, idan ka sai irin wannan saniyar ko wannan tinkiyar ko wannan akuyar ko ragon da aka ba vitamin ya sha ruwa da yawa, sai da aka zo gida kuma sai ya saci. Annabi ya ce in radiyaha, in ka yarda da abun, amsaka sai ka riƙe sa. Wa in sakhitaha, in kuma kaga abun bai yi maka ba, manzala ce raddaha, ka mayar ma me ita da kayansa ya baka kuɗinka. Ko ba a yi yarjejeniya ba. To na ai akwai kha'inci a cikin wannan abu. To tambaya, bari mu dawo waje 'yan kasuwa masu sayar da shinkafa. Kusa akwai wasu ababe suka ta faruwa lokacin da aka ce an hana shigowar shinkafa a ƙasar nan. Akwai wani abu da ta faruwa, shine mafiya yawa daga cikin wasu 'yan kasuwa suna sauyawa shinkafa buhu. An yaka ko ba a haka ba malam? A haka ne abba? An canza ko ba a canza ba? A yau karatun ya biyo kan kuwa fa. Eh, ku bari mutun da muka shigo babin kasuwanci, ai so muke mu gyara. In nuridu illa al-islahu mastata'na. Iya gure mu ba dan mu cin wasu da mutunci ba, wallahi manufar mu dan a gyara ne, mu gudu tare mu tsira tare. Zaga mutum za a ka masa telan kin shinkafa, sai daga mangaza sai a buɗe ta gaba ɗaya a zube, sai a kawo sabbin buhuhuwa sai a sanya cikin sabon buhu, da zimmar cewa wanda ya san wannan shinkafar ita ce, sai ka ji suka tar da ba ita bace. Wannan ma haramun ne. Kuma duk wanda ya zo ya buɗe buhun ya ga ba ita bace, annabin Allah ya ce in ka iya haƙura ka haƙura, in kuma kaga ba ta maka kamar musu da kayan ka, kuma dole ya baka kayan su, dole ya baka kuɗin ka. Mun bace karatu. Ai musulunci ba abin da ya kasa tsari, kuma ba abin da ba ai zance ba. In ka ji karatu bai zo kanka ba, ko ka ji ba ai magana kanka ba, to karatun ne bai zo kanka ba. Amma duk abin da muke yi na rayuwa na mu'amala, ba abin da musulunci bai karantar da mu ba. Kai inda kamata ka gane cewa musulunci nan ba fa wasa ba ne, kwanciyarka da iyalinka sai da ya karantar da kai ga yadda zaka yi. Ba haka ba ne? Kwanciyarka da iyali sai da ka maka ga hanyar da ya kamata ka bi, to kuma sai a ce yau da gobe kasuwancin ba za a sakatar da kai ba. Wallahi ina ba ka har yanzu ƴan kasuwar mu shawara, kuma wata jarraba ni ban san ko cin hanci ake bai malamai ba sa wa'azin kasuwanci ba. Ko ku lura ba? Ƴan malamai ba sa wa'azi na kasuwanci a falkar da mutane abin da yake halali da abin da yake haramu. Kai na akai wani ya yi shekara 30 40 yana kasuwanci, amma wallahi abin bai san halaccin kasuwanci, bai san haramci ba. Shi kawai tayi na shi kai. Kuma fa son yake wani fa gaba ɗai daga lokacin da ya fara kasuwanci har yanzu duk abin da yake ci haramu yake ci, kuma har yanzu bai gano fa ba, saboda ba a zuwa makaranta. Ashe ya kamata dukkanin mu falka. To adam yake cewa in ya ga dama sai ya mayar masa, in ya ga dama kuma sai ya riƙe. Mutum yake cewa raddaha wasa'al min tamrin, sai ya mayar da wannan abin da ya sa wannan dabbar, amma wasa'an min tamarin, ya biyo masa da sa'i na dabino ɗaya, na dabino, ya biyo da sa'i na dabino. Sa'i shine me sa'i? Sa'i guda shine muddin nabawi guda huɗu. Sa'i shine muddin nabawi guda huɗu, saboda ka tatsa wannan nonon ka sha, kuma kai yanzu ba kuɗin ka ne kash.